Kila wannan cikin karatun da ya gabata. To, assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara ma lafiya. Tambaya ta ita ce, mai hukuncin sa zoben ƙafa da mace ke sawa, da jigidar da mata ke sakawa, da hudan hanci?
Ai mun yi bayanin wani abu kamar irin wannan satin da ya wuce ko? Cewa duk waɗannan abubuwan da aka faɗi babu wanda ba daidai ba, babu wanda haramun, sai dai kame mutunci ya fi. Duk abin da za ki sawa a wannan lokacin a zarge ki wanda ba dole ba ne, to kar ki sa shi ko kar ki sa shi inda za a zarge ki, kawai wannan shi ne. Amma asali waɗannan abubuwan duk da ka faɗi duk ƙawa ne wanda yake halas ne ga mata, babu wani abu da yake nuna haramcin shi. Malamai sukan kyamaci abu, malamai sukan kyamaci abu ko da halas ne idan ya kasance alama ne na wasu mutane. Abu halas ne, kaga yanzu da wannan zoben kafan, da wannan hudun hancin, da wannan duk babu wanda an wajibi ko mustahabbi. Babu wanda ake cewa an ce in kika sa sarƙar kafa ko kika sa zoben kafa ko kika sa hudun hanci zaki samu lada kaza ko mustahabbi, duk halas ne. To duk abin da yake halas ne kuma ya kasance alamu ne na wasu mutane, to malamai suna kyamatai. Misalin me? Misalin aski tolkobo. Tolkobo halas ne, ya halatta a yi, amma sai kasance siffa ce lazima ga khawarij. Don haka akalla abin da za a gaya maka cewa don shi Shehu Dan Fodiyo ya kawo shi ya ce bid'a ne. Da yawa malamai suna ganin bid'a ne mutum ya talkwabo ba aikin hajji ba, ba umra ba. To amma za ka samu kauli wasan cewa in ba ka yi da niyyar koyi da khawarij ba, to yana halatta ka yi aski in ba da niyyar koyi da khawarij kake ba. Kaga dai kuma za ga malamai suna nisanta aikata irin waɗannan ayyukan domin kasu yi koyi da wani da wani. Da haka duk wanda ke samun kai ne irin wani abu da ake zargi, to gara ya cire hannu ne daga wannan abu domin ya fita da mutunci ne, wallahu a'lam.
Wannan ya ce, assalamu alaikum malam, tambaya ta anan ita ce, mutum ne ya tarar da liman yana tafiyar ƙarshe sai ya bi shi, bayan ƙarasa sallah sai wasu suka zo za su aza wani jam'i, shin zai sallame ya bi su ne ko ya?
Tayyib, akwai sabanin malamai ga wanda ya iske tahiyyar jam'i, wanda ya iske tahiyyar jam'i ya samu jam'i ko bai samu jam'i ba. Wasu na ganin ya samu falalar jam'i. Dalilin su shine Annabi sun sai ya ce wa ma adraktum fasallu wa ma fatakum, ma ko sallama ce ma kawai na kira, duk abin da kuka samu ku sallata. Sannan kuma baka zuwa ka iske mutane na sallah kai tsaye, gara ka shige su. Yana iya in an kafa wani sahu ya shiga, wanda ke ganin cewa ya samu jam'i za su ce ya ci gaba da sallah tai, wanda ke ganin ya samu suna cewa ya ci gaba da sallah tai. Sannan yana iya komawa ya bi wancan ba tare da ya yanke sallah ba. Yana iya komawa, ya zo ya samu tahiya, ana cikin tahiya sai liman ya sallame kawai bai samu komai ba, ko yana tashi ya ga wasu sun aza jam'i, yana iya yiwa baya kawai ya shiga cikin su ba sai ya sallame ba. Transfer daga wani liman zuwa ga wani liman, ba sai an yi sallama ba. Idan ka je ka iske, idan liman yana ba da sallah sai ya yi raka'a biyu sai ya samu matsala, aka canza shi ya jawo wani, ai ba sai an sallame ba ko? An yi transfer liman kuma ba a sallame ba. Sannan wasu na kafa hujja da wani abu ba wannan ba ma. Ibnu Hajar ya kafa hujja ga irin wannan matsalar da lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar Sayyidina Abubakar ya ba da sallah, ya ce ma in lokacin sallah yayi, ya ce ma Bilal ka je ka inda Abubakar ya ba da sallah. Da aka zo an sayyidina Abubakar ya kabbata yana ba da sallah, da ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi mai taɓi, da ya jiyo ya ga Annabi sai ya dawo baya, ba a ce ya canza sallah ba, ya kabbarta. Sabon liman ne, yaushe Annabi ya kabbarta? Bayan liman ya kabbarta. Kun fahimta ko? Yanzu sayyidina Abubakar ya ga ya fara sallah, sannan Annabi ya taho. Don haka Annabi sallallahu ya kabbarta sallah bayan wa? Bayan sayyidina Abubakar, amma kuma bai kace sallah ba, su ma ba su kace sallah ba, suka dawo aka canza sabon liman wanda yake an tsere mai da wani sashen sallah ta farko ko da kabbara harama ce. Don haka ana iya transfer ba sai an sallame ba, wallahu a'lam.
Ya ce tambaya ta biyu ita ce, mutum ne yake ba da sallah wato liman, sai da ya kusa sallamewa wato yana tafiya sai ya tuna bai da alwala, shi malam me ya dace ya yi a wannan lokaci?
Istikhlafi ya dace ya ji, kawai ya jawo wani shi ya tashi. Su ma mu sallar su tana nan. In liman ya ba da sallah bai da alwala ko yana da janaba, to wanda suka yi sallah baya ne suna da sallah. Liman bai da alwala, liman bai da tsarki ya ba da sallah, wanda ya sallah baya ne yana da sallah. Dalili ko shine abin da tabbata cikin Muwatta cewa Sayyidina Umar ya ba da sallah asuba, sai kuma ya fita gona ta da rana, sai ya ga kufan maniyi a tufafi ne, sai ya ce tun sai da aka shugabantar da ni jama'a ban koma samun kaina ba. Sai ya yi wanka ya sake sallah asuba. Mutanen da ya ba sallah asuba A Madina bai ce sai sun maimaita sallah ba. Don haka liman da lokacin da ya gane bai da alwala, to kamata ya jawo wani kawai istikhlafi, ya jawo wani ya ci gaba da sallah. Wallahu ta'ala alam. Insha Allah akwai karatun Muslim insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.